Salamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma game da jarumin mu, kun san shi, kun san waye shi. Yanzu yana faɗa ya ce ni ne wane, direct wani ma ya san zai ce ga wanan. To shi ne baƙon mu na wannan satin. Allah ya kawo mana baƙon mu, kun san shi, amma aka ce waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi. Amma yanzu za ku ji daga bakinsa, zai faɗi komai da komai da ya kamata, kuma abubuwan da ake aikata gaba ɗaya ya ce ba sa baya dacewa, amma yanzu za ku ji daga bakinsa. Baƙonmu, barka da shigowa wannan shahararren shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood. Yanzu masu kallon ka, masu sauraron ka, zaka gaya musu sunanka, bacin ka faɗi sunanka sannan ka ba mu takaitaccen tarihi rayuwa naka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne Abubakar Kilina wanda kuka fi ni ne Abubakar Usman wanda kuka fi sani da Kilina. Yawwa.
Kilinar Ado Gwanja kenan.
Insha Allah.
Amininka.
Shi ne dai wanda aka sani dai da shi.
Gaskiya ne. Duk inda aka bi za a ce ina Gwanjar, ina Rezar, kin shi ne a ce ina Kilina, ko ba haka ba?
Wannan haka yake.
Gaskiya ne. To barkanka da shigowa wannan shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood. To yanzu masu kallon ka, masu sauraron ka za su zo su ji takaitaccen tarihin rayuwarka.
Eh, gaskiya ne. To ni dai na farko mutumin Bauchi State ne. Kuma local government ɗin ita ce Soro. Na san duk wanda ya san jihar Bauchi, inda yana bin yankin Darazo, ya san wannan local government ɗin. To na farko kuma sai na zo na yi rayuwa a Lagos. To bayan na yi rayuwa a Lagos kuma sai na dawo, kuma yanzu gashi nan ina rayuwar Kano. Na zo kuma ban tashi yin suna ba da ɗaukaka da sauransu dai duniya ma ta sani, sai da na zo cikin birnin Kano. Saboda haka babu abin da za mu ce wa Kanawa sai dai Allah ya saka da alheri.
Kuma ka zo ka shiga masana'antar Kannywood.
Muka zo muka shiga fa muka ɗora daga nan. Inda ma muka yi
Aka shiga babban fage kenan. An yi sharar fage sannan kuma kawai direct aka shigo babban fage.
Wannan gaskiya ne.
To wanne dalili ne ko kuma wanne ra'ayi ne ya sa a cikin fina-finan da kake yi mun fi ganin ka fito a cikin acting kamar na yanayin da za a ce kamar na mace ne? To wanne ra'ayi ne yasa, ko a'a kai ka ce shi ka fi so ka yi, ko ka fi dacewa da shi, ko a'a ra'ayinka ne, ko a'a daraktoci da furodusoshi naku na masana'antar Kannywood su ne suka ce ga role ɗin da suke so ka yi musu?
Eh, to na farko dai lokacin da muka yi fim ɗin Kicimilli da su Moɗa, to ni daga zuwa kallo ne ma. Kawai abin gaya maka kamar da wasa. Ana in yi ina ba zan yi ba, ni na yi rakiya ne ma lokacin.
Eh, wa ka raka?
Eh, to akwai wanda ita Rabi Zaria producer kenan. Ta fara kiransu. Wasu abokanai na ana ci musu, ana cewa ɗaya daga ciki Ibrahim ma shine babban aminin nata. To na raka shi. To bayan na raka shi, ita kuma wannan abin sai ya burge ta, sai ta ce kai, wannan gayan ina ma zai shiga wannan abin. To ina yi ina tsoro da farko dai kamar zan shiga kamar ba zan shiga ba. Kawai shikenan. Ana samun kawai in gaya maka abin sai ya daidai da ni.
Sai ka shiga.
Shikenan sai aka riwaye.
Gaskiya ne, sai ka karɓi, ta ce kai ne zaka fito a Kilina. To Kilinar a lokacin aka ƙirƙiri sunan ko already akwai shi a rubuce a cikin labarin?
Farko da aka yi fim ɗin. Da aka fara ɗora min kyamara na farko, akwai wani sin da aka yi na cikin gida ne wanda muka yi shi da su Moɗa lokacin, ba zan manta ba. To suna na bai fito a haka ba, da wannan shi irin fim ɗin nan ne mai zuga haka da yawa. Yawwa, sai zamanto akwai waƙa da Ado Gwanja yayi wanda ake cewa duniyar mu ta zo ƙarshe. Wawa bai gane ta kusan tashi ba.
Eh, ta cikin fim ɗin Kicimilli kenan.
Yawwa, to ana nan kowa ana an sa sunan baituka dai na mutane haka da aka sassa. Kawai ina zuwa wannan kawai wannan ruwan ɗin waƙar kawai sunan Kilina ɗin nan kawai sai ya hau ne. To kaga inda na samu Kilina, to kaga ni Ado Gwanja ne ma ya sa min suna.
Eh, kai Ado Gwanja ne ma ya ƙirƙiro maka Kilinar.
Eh, ƙirƙiro wannan sunan
Already dama da zai waƙar ya duba ya ga wanne suna ya kamata a baka.
Bai san ma da ni ba, dan ni a ranar da muka fara ma haɗuwa da shi kenan.
Eh, bai san ka ba, baka san shi ba. Yanayin dai aiki ya haɗa aka yi aiki tare.
Kenan kuma sai muka zo muka zama aminan juna. To ka ji yanda abin yake.
To aya lokacin da ka shiga a cikin fim ɗin Kicimilli aka saka a ciki, wani ƙalubale ka samu a cikin gidanku?
Eh, to gaskiya na farko da za su yi min wannan, sai da na kira ma'aifiyata, Allah ya ji kanta da rahama.
Amin. Amin.
Na gaya mata, na kira ma'aifina shi ma Allah ya gafarta masa.
Kullum musulmi wanda suka rasa rayukansu tun daga zamanin Annabi Adamu da Hawwa kawo yanzu, Allah ya gafarta musu.
Amin, amin.
Mu ma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
To duk sai da na gaya musu, sai da na nemi izinin su tukunna aka yi min wannan.
Aka fara.
Aka fara.
To yanzu shin har yanzu idan an kira ka a acting ɗin Daudu za ka yi ko kuwa a'a ka zubar ka yafe? Kuma shin da gaske ne an daina yi ko kuwa har yanzu ana nan ana acting ɗin Daudu?
Wasu dai na ji a raɗe raɗi, ba daga dai bakin manyan ba dai nake ji, su ainihin iyayen abin.
Yan kace kace kawai su suka faɗi magana kenan, yan shaci faɗi kenan.
'Yan kace-kace ne, har da wasu ma wanda da su ma muke yi suke cewa wai an daina yi, amma dai ni ban sani ba. Amma kuma ni har yanzu ina ganin kuma wasu suna yi. Amma sai ka ji har wasu cewa suke wai ba a yi. Dama da su ake yi daɗin. Saboda haka kamar tunda su sun fita ba sa yi, su kuma wai ba da su ake ba, wai an daina yi yanzu.
To ai hakan kamar A waiwai.
Amma dai haka dai nake ji. A wai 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 nake ji. Dan ni ban tabbatar ba.
Eh. To ba mamaki hakan ne ko a shaci faɗi ce tasu ko hasada da bakin ciki da mugunta yasa su suke furta wancan magana ce wai an daina, ko ba haka ba?
Eh, to ita rayuwa ai yanzu ba abin da zai iya faruwa ba ma.
Gaskiya ne.
Yawa, to ka gani.
Idan mutum yana ƙin ka, ko ruwa ka shiga sai ya ce ai ka tayar da ƙura.
Yawwa, ka tayar da ƙura.
Gaskiya ne, haka wannan magana yake.
Sai dai Allah ya rufa mana asiri, Allah ya ba mu yanda za mu yi.
Amin. Amin, amin. Wai yanzu to ga abubuwa suna ta faruwa a masana'antar Kannywood. A ce waccan ta yi zigidir, a ce wancan ta yi tumbur. To wai ya abin yake, kuma me yake ka irin waɗannan abubuwan haka?
To, na farko dai ni abin da nake so in ba da shawara a masu yin wannan wanda suke cikin wannan masana'anta, majority irin matan nan. Dan Allah dan Annabi a daina bin ruɗanin duniya da samun sakewa ta duniya. Mutum ya dinga sharholiya, ana mantawa da Allah. Saboda shi Ubangiji ya turo ka duniya ne dan ka bauta masa, bai turo ka duniya dan kai wasa ba.
Kai wa shagare walle.
Washe gare walle ɗinka.
Gaskiya ne.
Yana da kyau ko mutum zai dinga yi, a dinga sara ana duban bakin gatari, mutum ya dinga tuna zai koma ga Allah, saboda shi Allah ba ruwansa. Kai in kana ganin kaya abu a duniya ka manta, to a lahira fa su ba su manta ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, yin wani shiga wacce bata kamata ba, a dinga nuna tsiraici ko tallan jiki da sauransu. Ni ina jan hankali dan Allah dan Annabi yan uwana mata da suke wannan yan uwana da suke cikin masana'antar, mata namu kenan na ciki.
Masana'anta,
Dan Allah dan Annabi a dinga sanin irin shigar da za a dinga yi.
Kuma da abokan da za a yi da samarin da za a yi.
Yawwa, ya zamanto a dinga jin komai mutum zai ya dinga duba Allah yana yin daidai. Yawwa, shine wannan, ko ba haka ba?
To gaskiya ne wannan shawara ga waɗanda aka yi ta. To kai ka faɗi ma matsalar matan, amma kai baka faɗi ta mazan ba. Su mazan baka da wata shawara da zaka ba su?
Eh, su ma ina gaya musu. Su ma duk wani abin da zai zamanto na ɓata suna ko na wanda zai ɓata kariyar ka da sauransu dai, dan Allah na Annaba ai ƙoƙari a kiyaye, dan Allah shine kawai. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah kuma ya shirya mu dan arzikin Annabi
Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To yanzu misali Abakar, ko ba haka ba, Abakar ko kuma Kilinar zance.
Eh, to duk wanda ka gaya mun ma daidai ne.
Zaka nuna mana.
Ba ɓarawo ka ce mun ba.
Ban ce maka ɓarawo ko ban ce maka ɗan iska ba.
Yawwa.
Yanzu na kira ka da ɗan iska ba za ka amsa ba?
A'a, ba zan ansa ba.
To saboda me?
Haka kawai, ai ba sunana ba ne.
Ɓarawo fa?
A'a, me yi ma Allah shirye shi.
Sai dai ka ce maka Abakar za ka amsa kenan.
Insha Allah.
A idan aka ce maka Kilina fa?
Nickname ɗin kenan.
Duk za ka amsa?
Insha Allah.
Kilina.
Insha Allah.
Ɗan yi mana shewan nan guda ɗaya. Ko ba a nan ba?
Haka ma yayi.
Ka ce har yanzu kana nan da sauranka. Sai dai an ɗaura kyamarar a ga aiki da cika.
Yawwa, shine ka ji aikin hankali kenan.
Allah.
Insha Allah.
To fina-finai da kai wanda kake son fim ɗin a cikin fina-finanka?
Eh, to gaskiya na farko ba ni da fim ɗin da ya wuce Kicimilli.
Kicimilli aka ce an yi sabo, Kicimilli ka zo na zo.
Eh, to wannan ai ba su sake shi ba.
Oke, bai fita ba, kuma yanzu zai fita ko a'a?
Sai muka zo muka yi wani fim kuma shi ma wanda na ji da ina ji da fim ɗin nan guda biyu ne ma, kaga aka ce maka Na Tuba.
A'a, kana son fim, to fim ɗin Na Tuba su waye a ciki?
Aka ce kuma Anti Kwalba.
Uwa uba kenan.
Yawa, to kaga wannan.
Ai an ci kwalba ina kai da mutumin ne ko kai da Gwanja ne?
Ne da su Ado ne da su Cin Naka marigayi, Allah ya ji kansu, su Bosho, su mai sana'a, sauran dai jaruman mu ga su nan a ciki.
To Na Tuba fa?
Inda Na Tuba kuma akwai irin su Ali Sarki, irin su Fati Shu'uma, Ainawa Ade, sai ni, sai kuma Allah ya ji kan rai Aisha Ɗan Kano.
Allah ya ji kanta da rahama.
Irin su Waraka. Duk dai da sauransu ne muka yi wannan aikin fim ɗin Na Tuba ɗin sosai.
To
Shi ma ina son fim ɗin nan yayi.
Ya ba da ma'ana kuma saƙo ya je ka ce.
Saƙo ya je.
To yanzu za ka nuna mana yadda kake acting ɗinka yanzu yanzu ba da jimawa ba.